Mamaya kashi na 8. To alhamdulillah, rubutawa Bilkisu. Hawwa'u Salisu, jarumar labari ne Bilkisu, har nake ce rubutawa kai. Lallai labarin Mamaya ya kai karo. Bilkisu baiwar Allah kuwa tana fara addu'ar nan kuwa bacci mai nauyi ya ɗauke ta, bata sake sanin duniyar da take ciki ba. A littafi da ya gabata, wato Mamaya kashi na 7, inda muka kwana kenan. A halin yanzu ɗan Hamza ke muku barka da sake saduwa cikin littafin Mamaya kashi na 8. Wannan kenan. A ci gaba da labarin namu kuwa, ta ja ta ja, ta jijjiga ta jijjiga, ta kasa jiyo da likitar. Ga ta dai ba wata mai girma ba, don haka ta sake rigan ta ɗika mata dundu a bayanta tare da cewa, shegiyar nan, ina zaman zamana cikin aminci, ina maganin damuwa ta, kika sa matsiyacin yaron nan ya je ya ƙare min tijara ya tarkato ni. To a kanki zan fara, idan ya zo ki sa shi ya harbe ni don ubanki. Baki ɗaya 'yan gidan su Malam Aminu sun aminta da ya samu matsala. In ba mai matsala ba, waye zai dinga yin abin da yake haka? Mahaifiyar shi ta kalle shi cike da tausayi ta ce, kana yawaita addu'a kuwa Aminu? Na jima ina zargin abubuwan da suke faru da kai akai akai. A wasu lokuta ganin ka nake kamar ba a hayyacinka kake ba. Shin ka manta da cewa kai malamin Islamiyya ne mai koyar da addu'o'i kowace iri? Tunda ta fara magana yake jin jikinsa ya yi sanyi, tabbas ta yi gaskiya, ya manta rabon da ya yi addu'a komai ya kwance masa. Tunda wata rana da la'asar da zai tafi Islamiyya, ya yi wanka ya fito kenan daga toilet, ya ga wata katuwar mage a kwance akan katifarsa kamar ba ta da rai. Kasancewarsa mai matuƙar shegen tsoron mage ne yasa ya daka tsalle gefe guda yana haki, tunanin ta yadda aka yi mage ta shigo ɗakinsa har ta mace masa kan katifa yake yi. Tsabar tsoron da ya ji ne yasa ya kasa taɓuka komai sai kirma da yake. Yana cikin kirma ne ya ga magen ta tashi. Zama ta yi, abin da ya bashi mamaki, zama ne irin na mutane tana kallonsa cike da farin ciki, har ma da murmushi magen take masa. Bai san lokacin da ya kwaɗa ihu ba, ya faɗi a sume. Ya jima haka can ya farka lokacin da ake kiran magariba. Tun daga wannan ranar da ya fara ganin haka, daga lokacin ne ya fara ganin sauyi daga Bilkisu Ahmad. Duk sanda ya ganta sai gaban shi ya faɗi. Wata rana an tashi makaranta ya ji kamar ana jansa, bai tsaya ko ina ba sai ajin su Bilkisu. Yana zuwa ya iske ta tsugunne tana toya wasu takardu, tana babbaka dariya mai ban tsoro. Ya dube ta da mamaki da al'ajabi ya ce, Bilkisu Ahmad, kanki ɗaya ko kike a nan a wannan lokaci kina aikata shirka? Cikin yanayi na damuwa ta ɗago kai ta kalle shi, ta tuntsire da dariya mai amo ta ce, ka yi wautar gani na Aminu, domin ni ba wanda ya san sirrina na farko balle na uku. Yau ga ka kaga sirrina na farko har kai yunƙurin sanin sauran. To don haka daidai da shiga daji farautar ɗan sarkin ifiritan aljanun duniya kake yi, hakan na nufin kashe shi ko? Nan ta sake kwashewa da dariya mai amo ta ce, daga yau ni da kai mun fara takun saƙa, don haka kar ka yi tsammanin sassauci, kai ma ban ce ka sassauta mini ba ko? Nan ta zo ta wuce shi tana dariyar ban tsoro. Tun daga wannan lokaci yake fuskantar barazana daga gare ta, duk ranar daren duniya sai ta wahalar da shi. Hakan ne ya ta tunani har wata rana yana tafiya ya ganta tana magana da wasu, ba su san yana bayan su ba, inda take gaya ma ɗayan cewa da Malam Aminu zai gane ni da na bani. Wancan take tambayar ta akan me, sai ta ji ya ce mata, a duk lokacin da na zo islamiyar nan ba zan iya kare kaina ba, don haka yana da ikon ya rama duk cutar da zan masa da daddare. Jin hakan ne ya sa shi ɗaukar mataki kullum a makaranta sai ya dake ta ya wahalar da ita yadda take wahalar da shi. Su ne sirrikanta biyu da ya sani, sai kuma na ƙarshe na ganinta da ya tana cin kan mutum ɗanye. Mahaifiyarsa ta masa faɗa akan sakaci da addu'an da yake yi, wadda ya ɗauki alƙawari ya daina sakaci da addu'a a ransa har ma da fili. To jama'a, ya kuke tunanin za ta ƙare tsakanin aljanar likita da kuma sauran mutanen da suke asibiti? Farko kenan daga cikin littafin Hauwa'u Salisu, mai taken Mamaya. Sai da baba ya gama komai a kasuwa sannan ya sayi ɗan balangu mai romo-romo nufi gida da tunanin yanzu dai Nasir ya mai da Bilkisu gida, sai ta samu ta ɗan ci naman da zafinsa, inda ya saya musu lemo mai sanyi ya haɗa ya nufi gida.
Yana sauka a keke napep ya ga gidan a kulle, abin da ya bashi mamaki kenan, musamman da ya san cewa ya yi wa Hurera kashedi akan fitar da take yi in baya nan shiga maƙwabta. Ya aika ko tana can, amma aka ce ba ta can. Ya san cewa Nasir bai maido da Bilkisu ba kenan, domin da ya maido da ita Hurera ba za ta rufe ta a cikin gida ta tafi yawo ba. Yana cikin wannan tunani wani matashi ya masa sallama, cikin ladabi ya shaida masa ƙanin Nasir ne shi, ya bashi makullin gida, ya ce kuma Bilkisu gado aka bata a asibiti. Inna Hurera tana can tare da ita. Baki ɗaya hankalinsa ya tashi, kar dai a ce dukan nan ne ya jawo mata matsala. Ajiyar zuciya ya ce, yaro, ba sai na shiga cikin gidan ba, mu je ga kai ne asibitin kawai na ganta, Allah ya kyauta. Tare suka nufi asibitin sojojin da ke hanyar Kaduna. Banda addu'a babu abin da baban su Bilkisu yake yi da ƙyar. Iyakar damuwa da yana ciki, sai dai ya ɓoye ne domin baya so Nasir ya fahimci yana damuwa har ma ya samu ƙwarin gwiwan aikata wani lamari. Haka suka isa har zuwa ɗakin da Bilkisu take kwance, suka samu ana fama da Inna Hurera ta tsaya mata allura, wai ita ma bata da lafiya, amma ta dage sai zagin likita take. Abin da ya ba wa malam haushi kenan, ya daka mata tsawa ce, wai ke Hurera, yaushe zaki yi hankali ne? Yara sun fi ki nutsuwa da sanin ya kamata, duk ranar duniya sai kin kai kin yi abin faɗa kuma kin ɓata mini rai. Ko ki nutsu a yi miki yanzu ko kuma na baki mamaki. Kallonsa ta yi da niyyar ta taɓa masa magana, ta gaya mata mugun ƙwarjini, ba za ta iya gaya masa abin da ke bakinta ba, don haka ta ja ta yi shiru. Likitan ta danna mata sirinjin allura, aiko ta kwarma uban ihu tana tsinewa likita ta uwa ta uba. Bilkisu banda hawayen takaici babu abin da take saboda jin daɗinta guda ɗaya ma innan nan nata gabaki ɗaya sai a hankali. Babban daɗinta kuma na gaba shine masoyinta wato ibnanta ya fita. Tabbas inna ta gama bata kunya, iyakar kunya dai ta bata a gunsa. Likita ne ta dubi Inna Hurera da murmushi ta ce, tsohuwa, baki da juriya, ki nitsu, karki taɓa ruwa yau, kin ji ko? Kallon sannu sannu uwa ta Hurera Inna Hurera ta yi mata kafin ta ce, tun da ke kika haife ni ba, ai dole ki bani doka na bi, shegiya mai mugayen halaye na aljanu kawai. Yanzu zan fara amfani da ruwa, ki dawo ki min wata allura in kin cika tabbatatta. Shi dai malam kai tsaye gun Bilkisu ya nufa, ya ƙare mata kallo, ya ga duk ta faɗa, ga shaidan duka ko ina a jikinta, gefen idonta ma ya kumbura. Daga ganinta kasan tana jin jiki. Girgiza kansa yayi yana jin tausayin yarinyar nan, ba san bata yi dace da uwa ba. Dubanta malam yake yi cike da tausayawa yana mata sannu, inda ya fito da nama da lemun nan da ya taho da ita. Ya tada ta zaune yana bata umarnin da ta ci. Baba, ka bawa inna ta ci, sannan ni ma sai in ci. Ya dube ta kamar zai hawa ya ce, naki ne wannan Bilkisu, idan kika ci in ya so sai ki bata sauran. Bai yi da maganar ba Inna Hurera ta wabta naman har yana zubewa a ƙasa. Wallahi baka isa ba malam, shine tsabar san kai zaka siyo nama ka tasa mata shi a gabanta ita kaɗai, to ba zan lamunta ba. Ta ci gaba da watsa tsokar nama bakinta tana mita, yayin da sauran ma idan na rage ƙananan ‘'ya'yana zan kai wa a gida tsaraba, ba zan bata ba. Wadda ke kwance a gadon asibiti ana ɗora masa ruwa, shine za a zo wani ya kawo masa nama, inda gaske ciwon na Allah da Annabi ne. Malam ya yunƙura zai tashi kenan Mejo Nasir ya shigo tare da wasu sojoji suna riƙe da manyan ledodi, shi kuma Mejo Nasir yana ɗauke da kular abinci. Take na Huraira ta yi wuri-wuri da idanunta, tsoro ne ya bayyana a fuskanta, ta kasa haɗiye naman da ke bakinta, wadda hakan ya sa ta ƙware ta tashi ta yi da gudu tana ƙoƙarin amai. Tana shiga ta tarar da ruwa a roba, bata jira komai ba ta wanke bakinta da fuskanta. Sai da ta ji tarin nan ya lafa mata sannan ta sha ruwa ta fito, tana jin wani irin mugun zafi na ziyartar kwanyar kanta. Cike da mutuntawa suka gaisa da malam, inda yake tambayan Nasir ya mai jiki, ya amsa mai da sauƙi tare da dubanta da kulawa ce, Ibnan Nas, Ibnan Nas, na san baki ci komai ba, maza ki tashi ki ci abinci. Tuni sauran sojojin nan suka fice, inda ya rage daga malam sai Inna Hurera da take soshe sosai a gefe kamar sabuwar kamo. Kallonsa ta yi na jin kunyar sunan da ya ambace ta da shi a gaban babanta take ji, sai kuma ta yi ƙoƙarin buɗe kular yake, wani kamshi ne ya mamaye ɗakin baki ɗaya. Ya miƙa mata kulan gabanta tare da cewa, Ibnan Nas, maza ki cinye wannan sai ki ƙara da wani abin daban ko. Kallon kulan ta yi nan yawunta ya tsinke, lafiyayyen farfesun kayan ciki ne da suka sha gyara sai kamshi ke tashi. Ya ajiye mata.
Goran ruwa da lemun kwakwa a gefe guda, yana ta murmushi kamar yadda malam ɗin ma ke ta faman murmusawa. Nan ta nitsu ta fara cin naman kawai Inna Hurera ta sa uban ihu tana birgima a ƙasa tare da cewa, "Allah ya isa, duk wanda ya sa aka sa min ƙarara ba zan yafe masa ba a duniya da lahira." Nan ta ci gaba da soshe-soshe tana ba wa malam, tana cewa, "Malam, ka sosa mini mana, dan Allah ka sosa mini, wayo malam, ka sosa mini." Baki ɗaya kunya ta gama kama malam, musamman yadda ta sake zanin ta ya fige kallabinta ma wani irin yanayi ne, ga mahaukacin gashinta duk sun kasance kuda-kuda da su wadda duk suka bayyana. Sai birgima take a ƙasa tana ta gantsarewa wai ya sosa mata. Mejo kam kallo guda ya mata ya kau da kai ya ci gaba da kallon Bilkisu da ke neman fashewa da kuka. Kallon karki yadda ki min kuka a nan ya mata, inda ya dube ta da murmushi ya ce, "Haba Ibna Nas, Ibnan Nas, maza maza bari na je na dubo wani a waje, amma fa ki tabbatar ba ki rage komai ba abin da ke cikin kulan nan, kin ji?" Kai kaɗai ta ɗaga masa tana dan ta san tana magana kuka zai fito. Bata san abin da ya sa inna take mata haka ba, duk sanda ibnan ta ya zo sai ta bata kunya, amma yau dai kan abin ya fi muni. Kasa tankawa baba kawai, kasa tankawa baba ma yayi, domin ya ga yadda ran shi yake a jagule, haka ya nufi ƙofar fita. Kawai dai ji yayi Inna Hurera ta riƙe masa ƙafa tare da cewa, "Taimaka ka so samun, dan Allah ka so samun, ka zo ka so samun." Baba da takaici ya ishe shi ya taso kawai ya ƙwace masa ƙafar sai ya ce, "In ka fita ka turo mini likitan mahaukata Nasir, Allah ya ma albarka." Da yana jin hakan kuwa an sakar masa ƙafa ya sa kai ya fice, yana jin gara ma da iyayensa ba su biyo shi ba, domin yau da matan nan ta zubar masa da komai na mutuncinsa. Ya san ko abbansa ma bai yi magana ba to ummarsa za ta yi magana. Lallai kuwa gashi ƙannensa ma za su rena shi. Yana fita malam ya tada ta zaune ce, "Kin kyauta, kin gama zubar min da mutunci Hurera yadda ya kamata. Mu je gida, na san Nasir ya tafi kenan ba zai da ba." Ya dubi Bilkisu da take kuka sosai ya ce, "Daure mu tafi gida yarinya, kar ki ɓata komai, ki bar damuwa." Wani irin faɗuwar gaba ne ya same ta jin furucin baba. Ita kam yau ba sai gobe ba za ta so jin wace ce mahaifiyarta ta gaske. Shin da gaske wannan mahaifiyarta ce? Dole tana buƙatar jin wannan amsa a gun mahaifin nan nata. Abubuwa da dama sun bayyana, har inna ma innan tasu ma take tantama, wai har take tantama ba inna ce ta haife ta ba. Ita kan Hurera da gaske take jin jiki ba kaɗan ba, bakinta jikinta ko ina sai ƙaiƙayi yake mata, bakinta kuma bai mutu ba don bala'i. Malam ya kasa sosa mata, yau kuwa zaka ga haukan ƙarya, musamman da ta ji ya ce shegen yaron can Nasir ba zai sake zuwa gunsu ba. Ta miƙe da ƙyar tana ci gaba da soshe-soshenta inda suka yi waje. A haka Bilkisu da malam suka rufa mata baya. Suna fita suka samu wani sojan da aka ce ya mai da su malam gida. Inna Hurera sai mutsu-mutsu take a mota har suka je gida. Yana riƙe gam da saura suka zo suka wuce zuwa cikin gidansu Inna Hurera. Suna zuwa ya watsa mata wani mugun kallo rai a ɓace, yana jin wani irin yanayi tare da dariyar mugunta. To wannan takaitacce kenan. A ɗaya gefe na labarin namu kuwa, dajin baki ɗaya ya yi duhu, ba ka jin motsin komai sai kukan ƙananan dabbobi irin tsuntsaye. Zaune yake ga dukkan alamu a cikin ɓacin rai yake, yanda hayaƙi ke fita daga sashin jikinsa, idanunsa sun juye zuwa jajir, babu ɗigon fari ko baƙi, babu ɗigon fari ko kaɗan a cikinsa kai. Kansa ya yi mugun girman gaske, hannunsa ɗauke da wasu irin kafta-kaftan kumbuna masu mugun tsawo da kaifi. Zuwa yanzu kan dai hawayen jini ne ya fara fita daga idonsa, wadda daga gani tafashashe ne yake zubowa. Tsabar zafinsa kuwa shi kansa idan ya ɗiga a jikinsa sai gun ya nashe ya kwashe, tamkar garwashi ne ya zuba a gun. Ya ta karkare ne ya buga wani uban ihu wadda ya sa baki ɗaya dajin ya amsa amo mai ban tsoro da firgicin gaske, wadda take wasu irin duwatsu suka fara fashewa da kansu saboda tsabar amon muryarsa wadda ya fita. Har wani irin hayaƙi da walƙiya ne ke tashi a dajin baki ɗaya. Ya ƙara sa wani uban ihu haɗi da fashewa da kuka, ya miƙe tsere a ɓace ya fara ɗaukar alwashi cikin matuƙar tsananin ɓacin rai da neman cikar buri. Na rantse da wanda ke busa mini numfashi sai na daidaita rayuwarki, sai na ɗauki rayuwarki, sai na ɗauki muguwar fansa a gare ki. Na mamaye ki, mamaya mafi muni da ban takaici. Bilkisu Ko da hakan zai sa na ida rasa sauran kimata da kika zubar min, sai na mamaye ki. Ya fashe da kuka mai tsuma zuciya, yana birkiɗa zuwa halitta daban-daban. Duk kalan halittar da ya ga dama sai ya zama mafi munin halitta a cikin halittu masu ban tsoro. Daidai nan kuwa aljana Bariratul Anzam ta bayyana. A cikin matuƙar tsoro take kallon ya malam tai wadda ya dage yake ta kuka. Babu abin da yake ci mai rai a rayuwarsa sai sanin muguwar baƙar zuciyarsa wadda ya sa ta kasa magana. Ita ma komawa gefe guda ta yi ta kama kuka cikin yanayi na tashin hankali da fargaban abin da zai mata idan ta gaya mishi bata samu damar canza Bilkisu da ya tura ta ta yi ba a asibiti. Ba ƙaramin aikinsa ba ne ya huce takaicinsa a kanta. Shin wai ma me yasa ta zuwa a daidai wannan lokacin da yake cikin tsananin tashin hankali da baƙar zuciya? Ganin bai san ta zo ba ne ya sa ta ba wa kanta shawaran ta ɓace kafin ya ankara da ita ya sauke komai na fushin shi a kanta. Cikin aminta da wannan shawaran ta yunƙura da nufin ɓacewa a gun, sai kawai zai ta yi tamkar an ɗaure mata duk wata gaba na jikinta mai motsi baki ɗaya. Wani irin matsiyacin zafi ne ya fara ziyartar dukkan sassan jikinta, tamkar ana kwarara mata ruwan dalma haka take ji a jikinta. Baki ɗaya jikinta ya kwaye ya sulɓe, tamkar an tsoma ta a cikin soyayyen mai. Ihu take da iya ƙarfinta, wadda ihun ne ya ƙara tunzura hawayen ya malam suka ci gaba da zubowa akai-akai akan jikin nan nata. Cikin galabaita ta fara bashi haƙuri tare da magiyan ya yi haƙuri kar ya nakasa ta, amma ko sau ɗaya bai buɗe idanunsa ba sai hawaye da suke zubowa da sauri-sauri, sai da ya tabbatar da ya gama ƙona mata kaf ilahirin jikinta, sannan ya kora ta zuwa aikin da ya sa ta, cikin gargaɗin idan har yau bata cika masa burinsa na kawo masa Bilkisu wannan daji ba, tabbas zai mata hukunci mai girma da tsanani a rayuwarta. Cikin nutsuwa ya koma gidansu shi kuma domin dakatar da ƙannensa da suka ce za su je su dubo Bilkisu. A falo ya iske su suna jiran a kawo musu abin da za su tafi da shi. Cikin basarwa yake sanar da su an sallame ta har sun tafi gida. Ummansu da take zaune ta ce, "To babu komai, sai ka kai su gidan ai su duba ta, duka ɗaya ne." Cikin rashin jin daɗin zancen umman ya ce, "Ki bari kawai sai wani lokaci, wani time ɗin na je da su, yanzu dai a barta ta huta." Ya wuce shashinsa yana tunani ta yaya zai bari su je Inna Hurera tana tashin iskancin aljanun ƙarya. Ba zai taɓa bari su gane hakan ɗin ba, kuma bare su gane gidan balle su je wata rana. Sai dai halin da ta ja masa nan ai ba zai yiwu ba. Inna Hurera kam da ji ta yi kawai an watsa mata wani abu, amma bata ga komai ba, bata ga kowa ba. Nan ta wuce ta shige, ita ma tana yamutsa fuska, kai tsaye ɗakinta ta nufa da niyyar ta ida aikinta na hayaƙi. Da sauri ta saka kayan fulanin nan, ta yi kwalliyar nan, ta tattaɓa fuskarta. Tsakar gida ta fito babu kowa, ta kunna wuta ta fara hayaƙi. Nan fa ta fara hawa, ta ji baki ɗaya jikinta ya ɗauki mugun ƙaiƙayi, wadda take ta fice hayyacinta. Ta fara soshe-soshe da zabure-zabure, tana ta yi tamkar mahaukaciya sabuwar kamu. Duk ta bi ta firgice, ta fiffige kwalliyan fuskanta zuwa wani yanayi. Yanzu hawayen da take yi na gaske ne wadda ya ƙi tsayuwa. Ta koma wata kala mai ban tsoro mummuna, musamman ma gashin kanta nan da ya ƙara ba da gudumawa na halittar ta ya koma irin na aljannu. Komai nata ya gama rikicewa, duk abin da ta wawura take take karta jikinta da shi, amma abin dai babu sauƙi. Don haka ta fashe da kukan gaske kamar wata ƙaramar yarinya, tana birgima a ƙasa haɗi da ihu tare da cewar ta bani ta lalace, yau za ta mutu, a kawo mata ɗauki. Malam na tare da Bilkisu na ba ta haƙuri akan ta yi haƙuri, wata rana sai labari. Ta tsaida kukanta. Da ƙyar ta samu ta tsaida kukanta ta ce, "Baba, ka yafe min, ka yafe min, don Allah ka gaya min gaskiya, wace ce mahaifiyata don Allah?" Jikinsa ya yi mugun sanyi matuƙa, tabbas ya san wannan ranar tana nan zuwa, ranar da za a yi masa wannan tambayar. Ajiyar zuciya ya dafa ta ce, "Bilkisu Hurera dai ita ce mahaifiyarki, ita ce ta haife ki. Ki ci gaba da addu'a kawai akan gyaran halinta, amma fa ki cire duk wani tunanin ba wai ita ta haife ki ba, ki cire shi daga ranki." Kanta ta ɗaga kawai tana jin nutsuwa na ƙara shiganta har ƙasar ranta, inda suka ji kukan Inna cikin yanayin tashin hankali. Nan suka nufo tsakar gida domin ganin abin da ke faruwa take wannan kukan mutuwa.
Baki ɗaya sun aminta. Bori ta fara ga baki ɗaya ya bata ruwa, don haka da sauri malam ya saka ya sa ta a ɗaki ya rufe, ya fita neman masu maganin aljanu. Bilkisu ta zauna a ƙofar ɗaki tana ci gaba da kukanta. Hakan ne ya ba wa aljana Bariratul Anzam damar shigewa ɗakin kai tsaye. To fa ta shige ɗaki, to me zai faru kenan? Muna nan a cikin littafin Mamaya kashi na 8 wadda ya samu rubutowa daga Hauwa'u Salisu, har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Cikin tashin hankali baba ya nufi wajen makwabcinsa inda ya sanar da shi abin da ke faruwa a gidansa da matarsa Hurera. Malam Umar ya jinjina wa labarin nan ya ce akwai malamin da na sani ya ƙware akan wannan harka, in dai lamarin aljannu ne suka raɓi mutum to duk inda aka zo da shi ya zamo tarihi, domin har yara a gare shi da suke taimaka masa ko da aljanun mahaukata ne to za su fice fit, zai fit da su lokaci guda. Malam Ahmad ya shiru yana jin maganar, shi fa baya buƙatar a ce ya yi wannan harka da mutane 'yan tsubbun nan fa. Malam Umaru ganin kamar baban Bilkisu na son kaucewa maganar ne ya gyara masa zancen da cewa malamin kirki ne, aikinsa yana yin sa cikin ilimi ne, don haka babu matsala, mu je da kanka a kira shi a idanunka su gane maka. Baban Bilkisu ya ji babu daɗi, ta ya za a yi mutum ya yi masa abin kirki kuma ya nemi turke sa? Don haka sai ya ce ba wai haka ba ne, zan je in faɗa wa 'yan uwanta ne, don haka na gode sosai da abin da kai min, sai a mishi magana ɗin. Ya ƙara godiya ga Malam Umaru da taimakon da zai masa. Malam Umaru ya murmushi domin tunowa da ya da wadda zai kira matsayin malami wadda ya masa wani aiki a kan yarinyarsa wadda yanzu haka tana gidan malamin a matsayin matarsa. Kai tsaye bai koma gida bai wuce gidan Malam Shehu Mai Tawada domin kiransa akan matsalan Hurera. Malam Shehu Mai Tawada irin malaman nan ne na zaure 'yan tsubbu wadda ba su iya komai sai kame-kame, ba su iya komai ba, wadda idan Allah ya bashi sa'a mace ta je gun shi neman magani, idan ya latsa ta ji tana da laushi to shi kenan sai dai fa ta alfasha da ita. To ta hakan ne shi ma Malam Umaru yarinyarsa ta kamu da shafar aljanu, matarsa ta ɗauke ta ta kai ta wurin Malam Shehu da sunan magani, wadda abu dai rikici ya kace mai tafiya ta yi tafiya ba ankara ba, ashe Malam Shehu kan su kurkuɗe yarinya yake ta yi har sai da ciki ya bayyana. Sannan labari ya iske shi wadda babu irin faɗan da bai ba. Ƙarshe dai da cikin ya zo ya lalace, Malam Shehu ya ce Malam Shehu ya fito ya aure ta tun da shi ya lalata. Tun daga wannan lokacin yake neman hanyar da zai ƙara bi don ya ɗauki fansar takaicin Malam Shehu, bai samu ba, amma dai yanzu ya samu wannan dama. Fatansa dai aljanun Inna Hurera su kasance masu ƙarfi ne su da kuma mugunta, su rama masa abin da ya yi ma ‘yarsa na ɗirka mata ciki lokacin da ya aura masa ita ma, saboda babu yadda zai yi ne, ya riga ya gama zubar mata da mutunci da daraja. Ba lallai ne duk wanda ya aure ta ya ga mutuncinta ba. Yana tafe yana addu'a Allah ya sa dai Malam Shehu ya gamu da gamansa yau idan suka je. Cikin sa'a ya iske shi kamar wani mutumin kirki, ya sha babbar riga ya kima hula, sai zare idanu yake a dole wai shi ga malam. Da sakin fuska suka gaisa da Malam Umaru, ya bayyana ma Malam Shehu Mai Tawada abin da ya kawo sa, inda ya ɗora da cewa abin da ya sa na zo gare ka kenan, na san za ka iya. Ya ba ta iya komai sai kallon mutane ba in bare ta yi ƙasa da kai. Na ce bara na zo ka taimaka kamar yadda ka saba taimakawa, ka raba ta da wannan matsalar. Malam Shehu ya ji daɗi tun da ya ji wannan magana daga bakin sirikinsa, ya san tabbas ya bar ganin laifinsa ko jin haushin abin da ya yi ma ‘yarsa kenan. Don haka take kawai ya shirya ya kira yaransa guda uku suka nufi gidan su Hurera don cire mata aljanu. Malam Ahmad na gidan su Hurera inda yake tare da yayanta yake gaya masa matsalar kasancewar iyayensu su rasu. Take yayan ya kama faɗa ya ce iskancin Hurera ne kawai, ni abin ya ishe ni, ka je kawai ka yi abin da za ka yi ka rabu da ita. Kana iya ƙoƙarinka da ‘yar banza, ni ba zan iya ba gaskiya, na gaji, matsala ta cikin gidana ma ya mini yawa haka kawai. Yayi ta maganganu tamkar zai aro baki. Malam Ahmad ya fito yana jinjina faɗan yayan Inna Hurera inda ya sake tabbatar ma kansa cewa abin nasu a jini yake ashe. Da sauri Malam Shehu Mai Tawada suka isa gidansu Bilkisu. Banda addu'ar mugunta babu abin da Malam Umaru ke yi a ransa ta Allah ya sa aljanun nan su nakasa Malam Shehu, yayin da shi kuma Malam Shehu ke ta addu'ar Allah ya sa mai ciwon dai irin wanda yake buƙata ne, a ce komai ya yi daidai.
Ya taɓa ya lashe abin shi, inda ya dubi yaransa ji ya kamar ya ce su koma kar su bashi matsala gun aiwatar da abin da yake hange na samuwarsa. Amma da ya tuno an ce matar ba ta magana ba ta buge-buge, sai ya ji daɗi a ransa har da murmushi. Ya shafa gemunsa. Nan suka yi sallama a gidan su Bilkisu, wadda take ta uban ban kuka. Ta leko ta gaida su, ta ce musu baban nata baya nan. Malam Umaru ya dube ta da alamar tausayi ya ce, "Bilkisu, Malam Ahmad ɗin ne ya turo mu, ai wannan shine malamin da zai duba ita Hurera." Ya nuna Malam Shehu mai tawada da ke ta ƙara gyarawa. Ta yi ƙasa da kai ta ce, "To mu je ciki." Suka wuce ta suka rufa mata baya. Hurera ta yi tumbur daga ita sai ɗan kamfai, ta dage sai soshe-soshe take tana ihu malam ya kawo mata ɗauki. Tamkar sanyi haka ta ji an watsa mata wani abu, duk ƙaiƙayin nan ya ɗauke, tamkar an yi ruwan sama an ɗauke. Da sauri ta juyo don ganin ta yi wa malam tijara, bai taimaka mata sai tun ɗazu ba, sai da ta gama cin baƙar wuya mai azabar tsiya. Bakinta ya datse ne, idanunta sun fito waje, jikinta baki ɗaya ya ɗauki karkarwa, ta kasa koda numfashi mai ƙarfi. Komai na jikinta ya tsaya cak, sai ido kawai da take bin waje guda da kallo da shi. To fa, menene kuma ya faru ga Inna Hurera? Sannan kuma me ta gani? Yaya za ta kaya tsakanin Malam Shehu da Hurera? Shin burin Malam Umaru zai cika kuwa? Duk amsoshin nan dai suna nan a cikin littafin Mamaya. Mu je zuwa domin jin badakalar ƙarshen wannan labarin. Da sauri-sauri suka nufi ɗakin Hurera. Banda addu'ar Allah ya sa burin sai cika, babu abin da Malam Umaru ke yi, yayin da shi ma a nashi ɓangaren Malam Shehu mai tawada fatansa mara lafiyan ta kasance irin tasa, yadda zai ce a kai masa ita gidansa ya yi mata magani a can. Baki dai Hurera ta shiga mawuyacin hali na yin arba da wata mummunan halitta wadda tunda take gane-ganenta bata taɓa ganin mummunan halitta irin wannan ba. Bude baki ta yi da nufin ta kwaza ihu, sai ta ga wani ƙaton hannu ya yi fitan burgu daga cikin bakin halittar nan, ya nufi Hurera ya datse mata bakinta gum. Wata irin narkekiyar halitta ce mai manya-manyan kunnuwa, kunnuwanta sun fi guda 10, kanta guda ɗaya ne zal, amma girman kan ɗin ya cika ɗakin baki ɗaya. Ga wasu irin idanuwa masu kama da idanun damisa wadda take jin yunwa kuma ta ga nama. Jikin kumatunta nan sun wani tsatsagewa, tsutsotsi ne manya suke fitowa suna shiga bakinta tana taune su. Baki ɗaya jikinta wani irin gashi ne mara kyan gani, sun yi zalo-zalo. Harshenta ya zazzago har waje, ga wasu irin allurai masu tsini a saman harshenta kamar an dasa su. Haƙoranta kuma jajaye ne masu mugun tsini kamar bakin mashi. Madadin gashi kuwa, to ita kanta ba gashi ba ne, wasu tafka-tafkan manyan macizai ne a saman kanta, saman ƙaton kan nata, sai yawo suke suna buɗe bakinsu. Ga wasu manyan hannuwa sun kai 7 kowanne da inda take da tsayi na ban mamaki. Cikin wata ƙatuwar murya ta daka ma Hurera tsawa, "Uban wa ya ce ki ɓata min aiki na?" Sautin muryarta ne sa Hurera ta sulale a ƙasa sume a gun, ita kuma ta zamo hayaƙi ta shige jikin Hurera, wadda take Hurera ta ɓingire a gun ta ci gaba da sheƙa bacci mai nauyi. Wanda ni kuma duka-duka nan nake cewa alhamdulillah. A nan zan dakata a cikin littafin Mamaya kashi na 8, mu je zuwa kashi na 9 wadda shi ma tare suke.